Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. Cikin shirin za ku ji cewa sakatar harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Iran zai kai nan da wasu kwanaki duk da sabbin har-haren da Amurka take kaiwa ƙasar. Wani bincike da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam suka jagoranta ya gano shaidar da ke nuna cewa haɗaɗɗiyar daular Larabawa na da hannu wajen ɗaukar sojojin haya na Colombia domin yaƙi a Sudan. A Najeriya, yayin da ake dakon sakamakon zaɓen fitar da gwani na shugaban ƙasa a jam'iyyar hamayya ta ADC, ko ya zaɓen ya gudana?
Mutane sun fito da yawa, kuma fitowa ta ban mamaki. Mutane sun fito yadda ma bamu taɓa tsammani ba, kuma sun hau layi sun zaɓi waɗanda suke so cikin kwanciyar hankali, kowa ya koma gidansa ba tare da tashin hankali ba.
A jamhuriyar Nijar kuwa, masu fafutukar kare haƙƙi da kuma ilimin 'ya'ya mata ne suka koka da rashin ci gaban karatun 'ya'ya mata a ƙasar.
A matakin farko na firamare na makaranta, kashi 64 zuwa 83 waɗanda suke mata ne. Amma babban ƙalubalen da ake samu shine da ket ne aka samu cikin kaso in nan da suka zo kashi 20 cikin 100 da suka yi da wannan makarantar gaba da firamare.
To muna ɗauke da ƙarin bayani akan yadda tsayuwar ranar Arfa ta yau a ƙasa mai tsarki ke kasancewa. Amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aisha Sharif Baffa ke muku barka da hantsi. To a cikin shirin za ku ji cewar shugaba Masoud Pezeshkian na Iran ya bayar da umarnin a dawo da intanet a faɗin ƙasar bayan shafa kusan kwanaki 90 da katse intanet ɗin. Jihar Bengal ta yamma da ke India ta bayar da umarnin gina cibiyoyin tsare mutanen da ake zargin bakin haure ne. A Najeriya, ƙungiyar likitoci ta Médecins Sans Frontières ta yi gargaɗin cewa al'ummar wasu yankuna na arewa maso yammacin Najeriya na fuskantar wani sabon ƙalubale na lafiya a yayin da damuna ke kankama.
Al'ummar yankin Shinkafi da Zurmi a nan jihar Zamfara na fuskantar wani yanayi na halin ƙaƙanikayi, musamman idan ruwan sama ya fara sauka, saboda cututtuka suna yawaita kamar cutar zazzaɓin cizon sauro, amai da gudawa wato kwalara, da kuma cutar typhoid.
A ɓangaren wasanni kuwa, magoya baya ne ke bayyana ra'ayinsu akan matakin mai horar da tawagar Spaniya na ɗaukar 'yan Barcelona ba tare da Madrid ko da guda ba da za su je gasar cin kofin duniya mai zuwa.
A ce bai kaɗau ko ɗan ƙwallo guda ɗaya daga Real Madrid ba, wannan ya nuna gaskiya, ya nuna bambanci.
A gaskiya fitar da wannan jadawali na 'yan wasa na Spain ya tabbatar da gyararrakin da suke cikin Madrid ba ƙanana ba ne, kuma wannan shi yake nuna asalin koma bayan da muka samu.
To waɗannan da masu rahotanni duk akwai a cikin shirin, amma kafin nan sai na soma da labaran duniya.
Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Runka ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Iran ta gargaɗi Amurka bayan sabbin hare-haren da Amurkar ta kaddamar kan cibiyoyin harba makamanta masu linzami. Majalisar Dokokin Senegal ta zaɓi tsohon Firaministan ƙasar Usman Sonko a matsayin sabon kakakinta. A Najeriya, wata babbar kotun tarayya ta yanke hukuncin cewa tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan na da damar tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027. To koya jam'iyyar PDP tsagin Tanimu suka ji da wannan hukunci?
Dama mu tun da farko ma mun riga mun sayar ma Jonathan da form. Jonathan ya riga karɓi form ɗin shi na takara, an sa mishi hannu har mishi screening gaba ɗaya. Jonathan yana da izinin ya yi takara kamar inda kowa yake da izinin ya takara a Najeriya na shugabancin kasa.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin farar hula ne suka fara tsokaci kan wa'adin da hukumomin Yamai suka ba masu filayen da ba a gina ba.
Lokacin da sun ka zo sun ce za su yi mu 'yan ƙasa adalci, yana cikin kuma adalci mutum abun da bai da shi bai kamata ba sai an tilasta mishi a ce ya yi wannan abu.
To za kuma mu je filin Arfa domin jin halin da mahajjata suke ciki, amma kafin nan ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya.
Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Runka ce ke fatan kun wuni lahiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta ce ta faɗaɗa hare-haren da take kaiwa a kudancin Lebanon, inda ta yi kira ga mazauna yankunan su fice. Iran ta ce tana da ikon rama hare-haren da aka kai mata da suka saba yarjejeniyar tsagaita wuta. A Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta rufe wata makarantar sakandare sakamakon sace wasu ɗaliban makarantar fiye da 40 da 'yan bindiga suka yi.
Matukar an kai hari makaranta, to ba za a ci gaba da barin makarantar a buɗe ba, domin wancan wurin ya zama kamar wani wuri ne da akwai barazana. Kuma a ci gaba da barin sauran yara a gida babu karatu ɗin shi ma wani matsala ne.
Har a Najeriya, wasu iyaye masu buƙata ta musamman ne suka yi kira ga hukumomi da su taimake su wajen an sai yaron su da aka gano a Kaduna wanda ya ɓace sama da shekara 2.
Yanzu haka sanadiyan an ce an ba wasu iyaye yaron nan. Da na abinci ma na kasa ci wallahi, da zazzaɓi na kwana ko a jiya ji labarin. Amma da a ce yanzu idan za a yadda a gwada ƙwayoyin halitta a gani a tantance akan hakan.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma duk sai bayan Aisha Aliyu Jafar ta karanto mana labaran duniya.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, Abdullahi Mamman Ahmadu ne ke muku sallama da lale marhaban a cikin wannan shiri na safe, zango na farko na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. To bayan kun sha labaran duniya, a cikin rahotannin da muke tafa da su za ku ji cewa masana zamantakewa na ci gaba da martani kan yadda hukumomin Najeriya suka gaza shawo kan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A daidai lokacin da damuna ke ci gaba da kankama, manoma a yankuna masu ƙarfin tattalin arzikin ma'adanai a jihar Filato na fuskantar barazanar tsaro. Shirin ma'aikatar harkokin wajen Ghana na jigilar 'yan ƙasarta da suka makale a Afirka ta Kudu saboda hare-haren kyamar baƙi ya gamu da cikas. Akwai mu da wasu ƙarin rahotannin ta, amma bayan na karanto labaran duniya tukuna.
DW labarun duniya.
Sojan Amurka sun yi lugudan wuta kan sansanin harba makamai na Iran a yayin da suke tsaka da tattaunawa. Ƙasar Senegal ta yi sabon firaministan da zai maye gurbin Usman Sonko da Faye ya kora daga mukami. Tsananin wato mahajjata na bana na tsayuwar Arfa a daidai lokacin da ake tsananin zafi.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa. Muhammad Tijani Hassan ke marhaba bikum a zangon na biyu na yaɗa shirye-shiryen DW kai tsaye daga nan birnin Bonn. Waɗanda muke watsa muku a shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn har ma da da rediyo abokan hulɗarmu a wasu sassan Afirka. Bayan sha labaran duniya, a Najeriya za a cewa kota Abuja ta ce Goodluck Jonathan na da 'yancin shiga a fafata da shi a zaɓen Najeriya na 2027. Shin ko takarar tsohon shugaban ƙasar na iya barazana ga tazarcen Tinubu?
Zaben 2023 a nan yankin da shi ya fito ba wani ƙuri'u Tinubu ya samu mai yawa, duk da haka ya nasara.
A Nijar, halin matsin rayuwa zai hana iyalai da dama 'yan gudun hijira da ke yankin Difa yin yankan layya saɓanin shekarun baya.
In dai ba Allah ya muna wani buɗi na alheri ba, gaskiya ba za mu yi ta ba. Allah ya gani ba mu da abin da za mu yi. Muna da iyali kan ga nan, yara kan bar da diya da jikoki duk suna nan cikin gida.
Sannan za mu leƙa Saudiyyan da aka shiga rana ta biyu ta aikin hajjin bana duk da ci gaba da rikicin da ake yi tsakanin Iran da Amurka. Waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin duk na nan tafa a cikin shirin bayan Abdulrahman Hassan ya sanar da mu halin da duniya ke ciki.
DW labarun duniya.
An zaɓi tsohon Firaministan Senegal Usman Sonko a matsayin kakakin Majalisar Dokokin ƙasar a zaman taron da majalisar ta yi a yau. Musulmai sama da miliyan 1.5 ne ke yin hawan Arfa a aikin hajji na bana a yanayin zafin ranar da wuce maki 45 a ma'aunin Celsius.
Amurka ta kai hare-hare da makamai masu linzami a kudancin Iran kan wasu cibiyoyin da ta ce Iran ɗin na ƙera makamai na nukiliya a ciki.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa. Muhammad Tijjani Hassan ke muku marhaba bikum a zango na uku kana na ƙarshe na da shirye-shiryen DW kai tsaye daga nan birnin Bonn. Waɗanda muke watsa muku a shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn har ma da wasu gidajen rediyo abokan hulɗarmu a wasu sassan Afirka. To bayan sha labaran duniya, za mu leƙa Saudiya don jin cikin halin da mahajjata suka kammala hawan Arfa, guda daga cikin muhimman ayyukan ibadar hajji.
Ɗazu kamar ƙarfe 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, sai mai ƙarfin hali ne zai iya zuwa kan wannan dutse, wato dutsen Arfa, domin ya tsaya ya addu'a a kansa.
A Najeriya, 'ya'yan jam'iyyar ADC na dakon cikakken sakamakon zaɓen fidda gwani na 'yan ɗan takararsa a zaɓen shugaban ƙasa, sai dai wasu ɓangarori sun yi zargin sayan ƙuri'u.
Ne dai ban ga wani kun da aka raba ba. Kishin ƙasa, kishin gyara Najeriya shi yasa mutane suka fito ba tare da an ba su komai ba.
Har wa yau a Najeriya, a jihohin Sokoto da Kebbi hamayya na ɗaukar ɗumi a tsakanin jam'iyyar APC da ADC. Sannan a Nijar za a ji yadda aka gudanar da hawan al'adar wato wasan al'adar hawan ƙaho domin yaye labulen bukukuwan babbar sallah. Akwai ƙarin wasu rahotannin, amma da farko ga Abdulrahman Hassan ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
A jihar Texas ta Amurka ana gudanar da zaɓen fidda gwani. Wani harin da aka kai ta jirgin sama marasa matuƙi da aka danganta da rundunar agajin gaggawa ta RSF ya kashe akalla mutane 14 a Sudan. An zaɓi tsohon Firaministan Senegal Usman Sonko a matsayin kakakin majalisar dokokin ƙasar a zaman taron da majalisar ta yi a yau.
Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana, sashin Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkama da wannan lokaci da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za a ji cewa Amurka ta kai wani sabon hari Iran da ta kira a matsayin na kare kai daidai lokacin da wakilan Iran ɗin suka isa Qatar domin tattaunawar sulhu. A Najeriya, sarkin musulmi ne ya nesanta kansa da zanga-zangar da aka gani a fadarsa wadda ke neman a kawar da gwamnatin shugaba Tinubu. Hukumomi a ƙasar Ghana sun cafke mutum 74 da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi a kusa da iyakar ƙasar da Burkina Faso. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran.
Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci. A cikin labaran za a ji cewa Iran ta zargi Amurka da karya yarjejeniyar tsagaita wuta bayan sabon harin Washington a Tehran. Mahajjata kusan miliyan 2 ne ke tsayuwar Arfa yau a birnin Makka, mataki mafi kololuwa a aikin hajji. Kotu ta ce tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan na da damar sake tsayawa takarar shugabancin Najeriya. Majalisar Dokokin Senegal ta zaɓi Usman Sonko a matsayin shugabanta kwanaki bayan tsige shi daga mukamin Prime Ministan ƙasar. To yanzu kuma ga cikakkun labaran.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkan ku da warhaka. Sashen Hausa na rediyon ƙasar sun ke muku marhabin da lale cikin shirye-shiryenmu na wannan lokaci. Da fari kamar kullum akwai labaran duniya, kafin kuma daga bisani a saurari ragowar shirye-shiryenmu na yau da kullum. Amma yanzu a fara shan muhimman kanin labaran tukuna. A cikin shirin za a ji cewa Firaministan ƙasar Sin ya gana da shugaban ƙasar Sabiya. Za a tanaji ma'aikata 1,889 domin kare aukuwar haɗurra a sassan birnin Kano da ke arewacin Najeriya yayin bukukuwan babbar sallah. Za kuma a ji cewa cibiyar Afirka CDC da hukumar WHO sun yi gargaɗin cewa cutar Ebola na bazuwa cikin sauri. Yanzu ga labaran dalla-dalla daga nan sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin.